Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na mu sha dariya. Ni Hafsat nake karanto muku. Jana'izar kare. A wani gari ne aka yi wani mutum mai kuɗi sosai, sunansa Malam Sadi. Yana da kuɗi, bai da iyali sai wani ƙaton baƙin karensa. Saboda son da yake nuna wa karen, har an fara zarginsa akan watakila karen na tsafi ne. Rana ɗaya sai aka wayi gari karen ya mutu. To abinka da mai kuɗi, sai ya tara 'yan unguwa ya ce a yi wa karensa jana'iza kamar yadda ake wa mutane. Aka taru ana wa karen jana'iza, sai labari ya je kunnen sarki. Sarki ya taso cikin ɓacin rai ya zo ƙofar gidan attajirin nan da dogaransa. Yana zuwa ya fara faɗa kamar haka. Sarki ya ce, "Kai a wane garin ka taɓa gani an yi wa kare jana'iza?" Ya faɗa cikin fushi. Attajiri: "Ranka ya daɗe, dama karen nan ne kafin ya mutu ya ce in ya mutu aka yi jana'izarsa to a baiwa sarki miliyan 5. Jama'a kuma a baiwa kowa miliyan bibbiyu." Sarki cikin rawar jiki ya amsa, "Wato shi marigayi ɗin ne ya faɗi haka?" Attajiri ya ce, "Eh sarki, haka aka yi." To Allah ya ji ƙan malam kare. Maza mu kai shi makwancinsa. Kai, duk wanda ya saurari wannan ma labarin an ba shi miliyan 2. Kar ku manta da danna min subscribe, kar ku manta da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar na ɗora labarurrukan da nake ɗorawa da kuma abubuwan da nake ɗorawa na fannin maza da mata, wato magunguna da nake kawowa wanda yake gyara aure, sannan kuma da kuma matsalolin da suke damun mata da maza. Na gode.